Muka taka a ƙasa. A ranar ni ina president na MSS na makarantarmu. Na gayyato Professor Abdulrahman Doi zai zo yi mana lecture, amma na bar wannan lecture na tafi wannan muzahara, na taka a ƙasa muka tafi. Amma wallahi abin da ya faru, ina shiga Ƙofar Doka, a hannuna na dama akwai wani mai gyaran keke, a hannun dama gyaran keke yake yi, dattijo ne haka da mutane sun kewaye haka. Sai aka yi wani rugun tsumi, sai muka tsallaka wannan gurin kar mu faɗi. Sai na tsaya a gurin mutane su wuce. Sai wani mutum dattijo a gurin ke cewa, "Waɗannan me suke ne?" Sai aka ce, "Ai suna cewa Islam only." Sai ya ce, "Me kenan?" Sai aka ce, "Sun ce musulunci kawai." Sai ya ce, "A'udhu billahi, musulunci kawai, musulunci suke ce ma kawai kai, waɗannan ba mutanen arziki ba ne." Ni kuma na tsaye ina jin sa. Sai ne shiru, ya dinga magana mara kyau, ya ce, "Musulunci suke ce ma kawai." Kaga shi wanda ya fasara, ya fasara ne irin direct translation, Islam only, musulunci kawai. To wallahi daga nan ne kwana na dawo makaranta. Ƙungiyar ɗalibai musulmi MSS ƙungiya ce wadda aka kafa ta tun 1954, wato 1954 a Lagos.
Kusan shekara 69 kenan ake.
Kwarai da gaske. Kuma alhamdulillahi, dalilin kafatan da makasudin kafatan duka ya tabbata, ta cimma burinta, ko in ce tana cimma burinta. Yan uwa Yarbawa da ke kudu a wannan lokacin da suke karatu a Lagos suka dinga samun matsi da kuntata a cikin karatunsu, wanda waɗansu dole suka bar addinin Musulunci suka koma Kiristanci. A dalilin haka waɗansu 'yan uwa suka miƙe tsaye, suka ga cewa dole a kafa wannan ƙungiya don ta fafutuka, ta yaƙi, ta ilmantar da ɗalibai musulmi akan kai fa musulmi ne, iyayenka musulmi ne, to don ka zo karatu a makarantar Kiristoci, domin wadda su ne a lokacin nan suka fi yawa a wannan zamani, makarantun gwamnati ba su da yawa, da yawa an canza musu addini da haka. To wannan aikin da shi ta yi kenan, ta yadu daga Legas ta shiga sauran garuruwa ta zo arewa. Kuma alhamdulillahi ma muka samu kanmu a cikinta a sandiyar karatun boko da aka yi a secondary school har zuwa gaba da secondary school kuma zuwa yau. Yanzu nan abin da ya kawo tsaikon fara wannan shirin shine taron da muke da yara na MSS wanda suke shirin tarurruka.
Wato har yanzu dai kuna ci gaba da mentoring?
To ya za ka yi? Ai dole ka ci gaba, tun da kwaɗayin aljanna kake, kana kwaɗayin wata rahama ne ta Ubangiji, baka san ta inda za ta zo maka ba. Wannan ƙungiya ta yi tasiri a rayuwarmu, domin zan iya gaya maka sunaye, ba din ba zai daɗi a faɗi sunan mutane ba, mutane da na sani a secondary school, wato sun zo daga gidajensu tarbiyya ta banza iri-iri, amma wallahi saboda tarbiyya irin ta MSS wadda ake duk Juma'a a tara mutane a yi musu lecture, ran Asabar a tara su, ran Lahadi ma a tara su, suka kuma mutanen kirki. Yanzu da yawa za ka gan suna jagoranci harkar addini. Ta yi tasiri a rayuwarmu wajen koya mana ibada, ta yi tasiri a rayuwarmu wajen ziyartar makarantu. An yi manhaja wadda za ta koyar da ɗalibai addini, wanda ake zo ake karantarwa duk sati, wanda ake ce ma program ɗin PPIP, Post Primary Islamic Propagation Program. Ina so in amfani da wani dama in ga masu kallon mu sauraron mu cewa waɗansu da wannan karatun suka rubuta WAEC, West African Examination
Examination Council.
Council result, I mean certificate, da shi suka rubuta shi. Wannan ilimin da suka samu, saboda a makarantunsu a lokacin babu malaman IRK, babu su. Kuma akwai gwamnatocin da na san mun alaka da su wanda a makarantun wallahi sukan yi maraba da zuwa. Kai, akwai makarantun da na san Kiristoci ne shugabanninsu, amma saboda yaran su ci WAEC suka yi creating har da suka ajiye a tebur ɗin staff room, suka ce wannan teburin MSS ne na masu yin PPIP instructors, in sun zo su riƙa zama. Har ma class aka riƙa bamu a cikin ranakun Litinin zuwa Juma'a wanda za ka je ka yi lecture a makarantu don su fahimci wannan addinin su ci jaraba. Su makasudin makaranta shine yara su ci IRK, amma kai kuma makasudin ka shine ka koya musu tarbiyya, Su zama yara masu amfani gobe. Wannan mun fara wannan tun 1982-83. Mu an mana a secondary school tun muna secondary school 1976 zuwa 81. Mu kuma da muka zo post secondary school, muka fara tun 1982 zuwa makarantu. Mu ma muna koyan abin da aka koya mana, muna koyar da abin da aka koya mana, saboda ta canza rayuwar mutane, ta taimaki mutane, ta taimaki ɗalibai, ta taimaki hukuma. A inda ta taimaki hukuma shine duk inda aka ce ga ɗalibai za su tarzoma, za su tada hankali, ina kirawo shugabannin MSS suka je suka yi musu magana, sai ka ga hankali ya kwanta. Ta koyi, ta taimaki iyaye, don ba zan son ambaci sunaye ba. Akwai lokacin da muke monitoring, ka tarar da wani principal saboda rashin tarbiyya ya ɗebi 'yan mata 'yan makaranta ya kai su Hamdala Hotel ko Doba Hotel, suna yin wasan shantu ga manya, su kuma manya sun zauna suna kallo. Mu je mu gaya ma iyayensu, iyayensu zo su kwashe 'ya'yansu, har a hukunta shi principal ɗin da ya wannan da irinsu da makamantansu. Ta taimaki iyaye, ta taimaki al'umma, domin har ana koya musu gasar karatun Qur'ani da ake ta ƙasa baki ne daga MSS ta taso.
Asalinta.
Asalinta daga MSS ta taso. In fact, a jihar Kaduna shekara da shekaru MSS ta gudanar da shi. Ba ni mantawa, 1983 ne zamanin mulkin, 1983 ne ko 93, zamanin mulkin Dabo Lere.
93.
Muka aka rubuta takarda aka mai da gwamnati, waɗansu ƙungiyoyi suka karɓa. Wato tambayar dai da kai shine mai tasirin da ta yi. To, ta yi tasiri wajen canza tunanin ɗalibai, kuma ta yi tasiri wajen haɗa kan ɗalibai. Bari in ƙara bayani a wannan. A rayuwa ta cikin gari, za ga in ka zo ka samu musulmi, masallatan su rarrabe, akwai na 'yan izala, akwai na 'yan ɗariƙa, akwai na kaza, akwai na kaza. Mu a cikin makarantu masallaci ɗaya ne, limami ɗaya, kuma ba ma yadda a yi wani abu wanda ke da tasiri da zai nuna mutane wannan bambance-bambancen, saboda abin ke ƙoƙarin karantar da su shika-shikan addinin musulunci da rukunan imani, da yadda ake sallah, da menene azumi, meye zakka, meye hajji, meye kyauta ɗabi'a, faɗar gaskiya, riƙe amana, da biyayya ga iyaye da makamantansu.
biyayya ga iyaye,
Shi ake koya musu. Da kayo tambaya da ya shafi wani abin da ya mai zurfi, sai mu ce ka bari sai ka koma gida gaban iyayenka ko ka shiga cikin gari. Saboda haka har zuwa yanzu da muke magana, in akwai makarantu 1000 a Najeriya, ko kuma in ce a arewa, to 9,999 za ga limamin su ɗaya a cikin makarantar. Ba su da wannan rarraben-rarraben. Ba wai don ba mu san da shi ba ne, ba kuma wai bai dame mu ba ne. A'a, su dai waɗannan yaran kafin ma ka san inda za ka, to ka fara fahimtar addinin tukunna. Kuma ba ma yadda a irin wannan gardama gardaman da zai nuna cewa wannan kaza ne, wannan kaza ne, duk ba ma yi. Saboda mai iyayen sun turo su abin da suka zo da su ne, to su koma gida a haka. In suka zama mature, suka samu shekarun da suka balaga, to suna iya zaɓen duk abin da suke son su yi. Wannan shine amsa tambayar ka. Ta yi tasiri a rayuwar mutane, ta taimaki iyaye, ta taimaki ɗaliban kansu, ta taimaki hukuma.
Da ka taɓo abin da ya shafi haɗin kan nan, a kwana-kwanan nan mun ga dambarwa ya barke a jami'ar ATBU da ke Bauchi, har da shi babban limamin Profesa Mansur Isa Yelwa ya ce ya ajiye mukamin shi na limanci saboda jami'an ta bayo wa wani yanki na Tijjaniya dama don su gina masallacinsu, da cewa MSS ba ta ba su dama. Dama MSS ba ta barin wasu ɓangare ne su zo su ɗabbaka addinin su, tunda abu ne da ya shafi, muna ƙasa abin da ake ce ma secular system, kowa yana da 'yancin yin addinin shi, ko kuwa abu ne?
To, wannan ba shi ne, ban san wannan dambarwar ba. Na san shi Professor Isa Yelwa mutum ne mai haƙuri, haziki, zaƙaƙuri. Ban ga, ina ta jin labari amma ni ban kalli labarin ba. Amma a jumlace abin da na sani shine MSS takan yi ƙoƙari taƙaita duk wani abu da zai kare rabuwar mutane, amma kuma takan taimaki ƙungiyoyi daban-daban. Idan ku 'yan izala ne, za ku je wa'azi guri kaza, ko kuna san lalle sai kun je, MSS da kanta za ta nemi mota ta baku. In ku 'yan Tijjaniya ne, za ku je wa'azi gari kaza, za ta je ta ɗauko mota ko ta MSS ɗin ko.
Ko ta nemo mota makaranta ta ba ku je inda za ku je wa'azinku. In kuna da, mukan gayyaci malamai daban-daban, daga Tijjaniya da Kadiriya da Izala da komai, mukan gayyace su cikin makaranta su zo su yi lecture. Amma kafin su shigo mukan zauna da su, mukan ce to mun san fahimta ka kan kaza da kaza da kaza da kaza, to Allah ya takaita bayani kan wannan dan kai ya zama abin matsala a cikin makaranta, su bar abin da yake na gina wato ibadarsu da addininsu, su koma abin da za su yi takaddama ya fi ƙarfin iliminsu. Saboda haka nan kuma sukan fahimce mu, malamai da yawa in suka zo sukan fahimce mu, sukan ba mu wannan haɗin kan, sai su yi magana general wanda ya shafi addini da ibada. Har in ma kai musu tambaya kan wani abu wanda kake so a faɗaɗa, sai su ce ka same ni a waje, ni da kai mu baka amsa, ko kuma in kun shigo gari ku zo mu muku bayani. Wannan muna yi ba don wani abu ba, saboda mun riga mun san cewa dole a makaranta za a samu wannan haɗakar, za a samu 'yan kaza da 'yan kaza da 'yan kaza. To a cikin gari mutane suna da hankali, idan suna yin wannan rarraben za su iya zama lafiya. Amma a cikin makaranta, saboda yara ne ba su da hankali, wato yaron aka ce maka ga hamasa, ga zakakuranci, ga ƙarancin shekaru, to ba abin da ba zai yi ba. To kuma ba abin da ya kashi kenan ba, akwai abin da ya kashi na koyan addininsa ko kuma koyan kaza da kaza na makaranta, na karatunsa, wanda yana da faɗi. Kuma mukan kalli ai makarantar ba musulmi ba ne kaɗai, akwai wanda ba musulmi ba. To idan suna yin wannan, wanda ba musulmi su kalli su musu dariya, sai muka ce ku takaita irin wannan abin sai kun shiga cikin gari. Saboda haka wannan a makarantu ya kamata shugabannin makarantu su ɗauki darasi na ƙoƙarin wato sanya mutane ƙarƙashin inuwa ɗaya. Misali, menene aibi idan ka sa limamin makarantar ɗan kaza, ka ɗauko ɗan kaza ya zama na'ibinsa?
Kamar yadda muke da shi a Central Mosque.
Kamar yadda yake a irin waɗannan Central Mosque ɗin. Saboda ba zai yi wa a rana ɗaya ka ce ka hana mutum yin abin da shi yake gani shine ibadarsa ba, shine addininsa ba. Ba za ka iya canza shi ba, shirya ba a hannunka take ba. In abin da kake zato kake kai shine shirya, to shi ma abin da yake zato akan shi, shi ma shirya ne a wurinsa. Kuma wa ya sani kai gobe abin da kake kan ka bar shi ka koma nashi. Wannan shi sa mu a MSS abin da muka yi shine muka yi manhaja, mukan ba kowa ya duba, ba wanta soka. Za a karanta tauhidi.
Bai shafa aƙidan wani da wani ba.
Za a karanta da tauhidi, za a karanta da duk abin da kake sani na addini. Amma irin abubuwan da ake kawowa din wanda su ne ke nuna cewa wannan dan kaza dan kaza ne, ba za ka gan shi a cikin manhajar mu ba. Kuma mafi yawa za ga ana wannan matsala tana faruwa ne idan waɗansu ƙungiya su kaɗai sun riƙe komai, sun hana waɗansu motsi. To wannan gaskiya yakan nuna cewa sauran su ma za su ce to ai mu muna da, dan baka san shugabannin jami'ar ba waɗanne iri su, yan kaza ne ko yan kaza ne. Dan boko ya cika ɓoye irin wannan, ba duk yan boko ne suke da bayyananniyar fahimta su gaya maka ba. Su ba abin da ya dame su ma da wannan. Yan ba ruwan mu a cikin yan boko sun fi yawa. Ina gaya ma wani dan uwa da yake ta irin wani ke cewa ko masallacin da kake sallah kana sun yan kaza ne ko ya ce, nace to ba haka ba ne, nan gurin ya fi musu kusa da masallaci, shi yasa suke sallah duka a gurin. Saboda haka nan a riƙa yi mutane tarbiyya, ko da kana su zama yan kaza din irin naka, to da tarbiyya ne za ka yi musu da karantarwa, ba a rana ɗaya kai shela kawai cewa dole ai kaza ba, sai su ce mun ba maka masallacin mun nemi wani.
Amma Dakta, yanda aka a ce an ba kowa masallacin shi sallah kamar yadda ake a wajen gari, hakan na da illa ne?
Yana da illa a cikin makaranta, musamman inda akwai Kiristoci waɗanda ba musulmi ba.
Kuma akwai jami'in da zaka ga
Su zaka ga su suna da coci guda biyu ne ai. Akwai na su Protestants, akwai kuma na su Catholics. Amma mu so muke nuna mutane mu yan uwa ɗaya ne, ummatan wahida.
Hadi ummatukum ummatan wahida.
Wannan umma guda ɗaya ɗin haka muke son mu ganta a dunkule. Kuma idan dai har aka kai zuciya nesa, ana zama lafiya. An yi shekara da shekaru ana zama lafiya haka.
Shi ana magana shekara 72 da kafa.
Ƙwarai da gaske, shekara 50 baya, shekara 40 baya, waɗansu ka kun fito waje kun haɗu a wani wuri aka ce, ah mala, ai ni cewa nake kai ɗan kaza ne, ce wance ce ai ni ɗan kaza ne, ai wannan ce. Amma a cikin makaranta duk an bar wannan saboda a mai da hankali kan haɗa kan al'umma. Kuma ina so in ba da misali, idan ka fita ƙasar nan, ka je waɗansu ƙasashe da sunan abin nan na addini, za ga inda a masallaci da duk wannan ana yi, duk abin da ke zato kai ba za ka yi ba a masallacin ka, to a masallacin ana yi, kuma sun ci kansu dukansu Ahlus sunna ne. To mu muna amfani da dama mai kira ne Kada a raba mu ɗalibai hankali, musamman a makarantun sakandare. A jami'a wani sa'in baya da za ka yi, za su ce su da matured, sun nuna, sun isa su yi kaza. Amma ko su wallahi da yadda za a sa su ƙarƙashin inuwa ɗaya su tafiya ɗaya, wannan ya zama liman, wannan ya zama na'ibi, na'ibi ɗaya, biyu, uku. Akwai waɗanda hakika ba za ka iya tafiya tare da su ba, ba shakka shari'a ma ba za ta yadda ka tafi da su ba, saboda sun fice daga cikin da'irar Ahlus sunna. Amma wanda yana ce maka shi Ahlus sunna ne, kai ma kana ce kai Ahlus sunna ne, to me matsalar ku? Bambance wancan da kuke da shi, akwai na mazhaba, akwai na kaza, na aqida, akwai na kaza, ba za ku iya kau da shi a rana ɗaya ba. To mu shiga gari, mun shiga gari ma yi ta a can, amma a nan abin da ya haɗa mu mu yi shi mu wannan, wallahu alam.
abin da ya haɗa mu a zuwa
Kuma ba dole ba ne mutane su yadda wannan ra'ayi, ba dole ba ne mu gamsar da mutane, amma mu a MSS abin da muka dora mutane akai kenan. Idan mun haɗu da kai a cikin gari ka shiga wani abu, wannan daban. Kuma mu da kanmu mukan gayyato dan kowane iri, kowane iri muna gayyata, amma za mu maka bayani, mun gayyace ka ne saboda mutanen ka su ganka su samu natsuwa. Amma don Allah kada kai wata magana da za ta soki waɗansu yan masu fahimta daban, wanda zai sa su kuma su soki naka. To in kai wannan ka haɗa ɗalibai faɗa a cikin makaranta, kai tafiyar ka. Da kana nan ne zaka raba gaddama, to da sauƙi. Wannan shine fahimtar mu, wallahu alam.
Dakta, ka riƙe, ka daɗe a wannan ƙungiya. A baya har ka riƙe shugabancinta na yankin arewa nan gaba ɗaya. In aka ɗan waiwaya tarihi baya kaɗan, ana cewa akwai musamman kamar aƙida na Shi'a, ai daga MSS ta taso. Ana ma jifan wa'inda da yawa suka fito daga MSS a ce wa'innan 'yan Shi'a ne. Musamman fitaccen suna zaka ji ana ambata sunan Sheikh Ibrahim Zakzaki. Shin yaya, musamman matasa da ke tasowa yanzu, a ɗan waiwaya da mu baya tarihi, shin da gaske ne wannan claim ɗin da ake cewa, koko menene faru ne wai?
To, gwargwadon ni abin da na sani, tun da idan ina magana yanzu waɗanda suke kallon mu za su iya sanin iya abin da zan iya sani da wanda ba zan sani ba. 1976 muka shiga secondary school, mun fita 1981. A lokacin ne kuma tsakanin wannan lokacin guguwar ta taso sosai, kuma akwai muzaharar da ma muka shiga muna secondary school. Mun shiga daga inda nake karatu, Kufena College, zuwa Zaria City. Muka taka a ƙasa. A ranar ni ina president na MSS na makarantarmu. Na gayyato Professor Abdulrahman Doi zai zo yi mana lecture, amma na bar wannan lecture na tafi wannan muzahara, na taka a ƙasa muka tafi. Amma wallahi abin da ya faru, ina shiga ƙofar doka, a hannuna na dama akwai wani mai gyaran keke. A hannun dama gyaran keke yake yi, dattijo ne haka da mutane sun kewaye haka. Sai aka yi wani rugun tsumi, sai muka tsallaka wannan gurin kar mu faɗi. Sai na tsaya a gurin mutane su wuce. Sai wani mutum dattijo a gurin ke cewa, "Waɗannan me suke yi ne?" Sai aka ce, "Ai suna cewa Islam only." Sai ya ce, "Me kenan?" Sai aka ce, "Sun ce musulunci kawai." Sai ya ce, "A'udhu billahi, musulunci kawai, musulunci suke ce ma kawai? Kai, waɗannan ba mutanen arziki ba ne." Ni kuma na tsaye ina jin sa. Sai ne shiru, ya dinga magana mara kyau. Ya ce, "Musulunci suke ce ma kawai." Kaga shi wanda ya fasara, iya fasara ni irin direct translation, Islam only, musulunci kawai. To wallahi daga nan na yi kwana na dawo makaranta. Na ce muna yin abin da ba mutanen da muke don su ba su fahimce mu ba. Na dawo makaranta, Allah ya taimake ni, shi Malam Abdulrahman Doi shi ma da ya taso na muzahar ta tare shi, bai samu wucewa da wuri ba. Ni kuma ni sauri na kuma makaranta na tarbe shi, muka yi lecture ɗinmu. Me nake so in ce? Abin da nake so in ce shine daga Jami'ar Ahmadu Bello ta faru, ba Kongo ba, Samaru. Daga Samaru kuma fahimta ce aka samu a lokacin nan. Malam, ba a fahimta ta ba 'yan Shi'a ba ne, ni a wurina ba 'yan Shi'a ba ne. Hamasa ce ta san addini. 79 ko 78 ne ko 79, Iran sun yi revolution. Kuma mu muna neman lokacin nan, saboda hamasa ta samartaka, muna neman da tsokale wa America hanci. Sai Iran ta yi, shikenan. Mahajuba tana shigowa, wata magazin ce Mahajuba daga Iran. Muna karanta, muna ganin yadda Iran suke zaƙaƙuranci wajen lakuce mu America hanci. Mu kuma muna jin daɗi. Duk aka shiga. Allah ya ji Kamala Bakar Gumi, a gaban shi an ce mishi waɗannan da suke yan Shi'a ne, ce ba yan Shi'a ba ne. Kuma wallahi su ma a wannan lokacin sun ta dena ce su ba yan Shi'a ba ne. To bayan dai zamani yayi tsawo ne, alhamdulillah, suna shigowa makarantunmu suna ce mana kaza, mu bar makaranta.
Mu daina karatun boko, mu koma gida, mu yi kaza, mu yi kaza. Waɗansu zakakurai daga cikin sunan da muka sani, ba zan sun ambaci sunaye ba, duk suka bar karatun boko. Wallahi mu ma saura kaɗan mu bari. Allah ne da ya taimake mu. Sai ya zama to mutanen Kongo su kuma ba sa ba ruwansu da wannan fahimtar. To sai muka koma muna ɗibo mutanen Kongo. Kaga ana zan iya ambatan suna mutanen da ke Kongo waɗanda muke gayyato a lokacin nan. Akwai marigayi Ibrahim Tanko, Chief Judge of the Federation. Akwai su Malam Sadiq Alkafawi, akwai su Malam Abu Abdulsamad, yanzu professor ne, Abu Abdullahi Abdulsamad, Abdullahi Musa, yanzu muna ce mishi Abu Abdulsamad. Akwai irin su wanda duk su a Kongo suke lokacin nan. Akwai su Professor Muhammad Ahmad Makarfi, dan uwana, da sauransu. Sai ya zama su muka fi concentrate muna gayyatuwa zuwa cikin makaranta. Su ba su ba mu, suka wanke mana kwakwalwar mu kan wannan ciwon, mu tsaya mu karatun mu, mu bar wancan hayaniyar. To ana ci gaba, suna ƙara kusanta. Iran tana ba da gudunmawa na wayar da kai da kaza da kaza, har kuma daga baya dai din aka dinga tafiya, ruwa ya gangara ramunsa. Ta tabbata din kuma suka je suka shiga harka ta Shi'a. Kuma ni a fahimta ta, tsakaninmu da su a ƙasar nan ba yaƙi za mu ta yi ba. Fahimtar su ce su yi mana wa'azi, mu musu wa'azi. Su suna ganin muna kan wani abu daban, su ma muna kan suna wani abu daban. To mu ta magana da juna, mu ta magana da su. Abin da muke ganin ba daidai ba ne mu gaya musu. Su ma inda suke su ji hankalin mu su yi. Saboda mu abin da muke cewa shine mun girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabban Annabi, Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu da makamantansu. Su kuma daga baya sai suka fito ta fahimta. Ni rayayye ne ba matacce ba. An yi fira da Malam Ibrahim El-Zakzaky a gabana, ya yi rantsuwa a Madina, ya ce ba Shi'a suke yi ba. So a lokacin na samu natsuwa ciwon ba sa Shi'a. To daga baya kuma suka shiga Shi'ar, kuma ni ban samu damar magana da su ba, ban kuma tambayi kowa ba. Kuma ni a yanzu abin da ke gabana ya fi ƙarfin in je in ta wannan abin tare da su. Muna yi mu juna fatan alkhairi, muna fatan kuma su waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya nufin shiryarwa ya shirya da su, mu taho tare. In ma ba su taho ba, ina so in ji hankalin mai kallon da saurari na. Ƙasar Najeriya ta haɗa mutane daban-daban. Yadda zauna da Kirista wanda ba zan iya hana shi Ba addinin mu ɗaya ba, ba zan iya hana shi ba.
addinin ku ɗaya ba.
To zan iya zama da kowa ma ni. Don ko a cikin waɗanda muke cewa muna taron, akwai inda muka bambanta. Za ga kana sallah a sau, wani ya saki hannun shi, wani ya riƙe hannunsa. Za ga mun yi sajada, wani ya zauna zaman hutawa, wani bai zauna ba. Za ga wani sallama ɗaya, za ga wani sallama biyu. Akwai bambantan abubuwa da yawa wanda sai mu haƙuri da junanmu. Karatu ne kaɗai ke warware waɗannan bambancin. So ni abin ke gaya wa mutane shine, komai irin fahimtar mutum, akwai inda zan iya hulɗa da shi, saboda akwai wanda ma shi gaba ɗaya ba musulmi ba ne, kuma zan yi hulɗa da shi. Wannan shine fahimta ta.
Wasu ma na cewa dabba ma muna iya mu'amala da su.
Wannan shine ƙasa kuma da muke ciki a yau. Idan an tashi lissafin musulmi, duk wani ce la ilaha illallah sun sa shi a ciki. Idan suka yi kora, sanda suke koro mu, ba ruwansu da kai ɗan kaza, ɗan kaza, ɗan kaza ne, ba ruwansu da wannan. Mu ne tsakankanin mai kamata mu zauna mu ma kanmu wani karatun ta natsu. Kai na san ɗan kaza ne, ni ma ɗan kaza ne, to ina za mu haɗu, ina muka rabu? Da za mu yi wannan, ina san zai taimake mu. Wallahu alam, Allah ya samu dace.
Dakta, za mu je shi hutun rabin lokaci, amma dai kafin nan, nasiha ga mai miya da saƙo ga matasa da ke tasowa yanzu, musamman a tafarkin wannan ƙungiya tamu ta MSS, musamman in kuka ga yadda take a baya da yadda ta dawo a yanzu, da yadda zamanin yake a baya da yadda abubuwa suke canjawa, a cikin hikiman da Allah ya ba ku, wani saƙo ne ake tunanin za a ba su gamamme wanda zai zama za su yi aiki da shi?
To, in dai daga wuri na ne, wanda ina fata abin da zan faɗa ya zama alkhairi gare ni da kuma mai saurare na, shawara ce kamar haka. Babu wani, duk mutumin da yake so ya ma addini hidima, to wallahi sai ya karanci addinin. Saboda ka samari, ku karanci addinin Musulunci. Babu yadda za a kai hidima mai tasiri karɓaɓɓiya wurin Ubangiji cikin jahilci. Wannan kuma shi ke faruwa da yawa da abin da ake ce da Turanci activists. Ka samu mutum kullum cikin hidimar addini, amma ba inda yake ɗaukan karatu. Wannan shine na farko, nasiha ta gare shi. Nasiha ta biyu, duk malaman da ke karanta da mu su yarda su ma suna da malamai. Duk malamin da ke karantarwa, to ya daina da malami. In bai da malami, shaiɗan ne malaminsa. Abin da ke yaudar waɗansu malamai, in suka kafa irin wannan kamar a gabansu ko suka kafa majalisinsu, sai su ɗauka ba sauran malami sai su. Almajirai su zuga su, Suna fatawa kan abin da waɗansu ba gonarsu ba. Wannan yana ɓatar da mutane. Ina ba malamai shawara su riƙa girmama junansu ta hanyar ziyartar junansu, ta hanyar ƙara junansu ilimi. Ni na sani in malamai suka haɗu, wallahi da ganin junan sun san wanda ya fi wani a cikinsu. Sun san ko da jami'a ɗaya suka yi karatu ko ajinsu ɗaya, sun san wannan a fahimtar addini ya fi ni. To amma da yake karatun jami'a karatun tsallake ne, karatun curriculum karatun tsallake ne, da kun fito da wanda ya ci A, da wanda ya ci B, da wanda ya ci C, da wanda ya ci D, duk ba ya ci ba, to sai a fito a ce duk sun ci jarabawa. Amma ai a grade kowa ya san ba ɗaya suke ba, kowa daban-daban. Saboda haka ni gamammiyar nasiha ta, duk ɗalibi mai son ya gama lafiya, duk mai ƙoƙarin yi ma addini hidima, to ya koyi addinin kuma wajen malaman sunna, wajen malaman da su suka san addini su koya maka. Kuma ɗalibai da suke ta ƙoƙarin yin aiki cikin musulun addini, muna tare da su da yawa, mukan ce musu duk yadda ka iya larabci, duk yadda ka je karantu, kai karatu a jami'a, kai digiri, kai masters, kai PhD, ka dawo, to littafi kaza idan mu karanta shi a gaban malami ba, larabcinka ba zai ishe ka koye shi ba. Ƙwarai da gaske, larabcinka da ka koyo ba zai isa karanta shi ba. Duk larabcin mutum ba zai ishe shi ya karanta risala ko askari idan sai dan ya iya larabci ya fassara shi yadda ya kamata ba, sai wanda ya karanta shi gaban malami. To wannan ita ce nasiha ta ga 'yan uwa malamanmu waɗanda suke karantar da mu a ƙananan gurare da manyan gurare da masallatanmu da makarantu, su yadda cewan su ma suna da malamai, su ayyana wani malami wanda suke daraja shi da kimanta shi. Shi wannan harkar ba gwanintar kakanni ba ne, ba na iyaye ba ne, ba gado ba ne. A'a, da jin wanda ya san abin da yake kai ka san shi. Sannan su masu yi ma addini hidima su karanci addini kafin su yi mai hidima. Idan suna ma addini hidima amma cikin jahilci, to za su fata cikin barna. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ma yana cewa ka sanni kafin ka bauta mun, bauta ma kenan, balle hidima wa addini. Za mu je hutun rabin lokaci insha Allah. Idan muka dawo, akwai abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya, shine abin da ya taso na ƙoƙarin haddasa fitina ko mu ce rarrabuwa tsakanin Hausawa da Fulani, wanda in Allah yadda muka dawo dakta zai ɗaura mana akan wannan sharhin. Ku tarba ka kuje nisa da akwatin talabijin ɗinku.